Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan na kammala shirina na kwanta har barci ya fara zo min, sai lokacin na tuna da ban rufe ƙofa ba don gujewa yaya ranar. Dan a da haka nake barin ƙofar ko da baya gidan ma. Tashi ne na fara tunanin ina key ɗin ƙofar ya shiga. Duk iya neman da na mai ban iya ganin sa ba a ɗakin. Haka na koma na kwanta jiki a saɓale, na ja bargo na rufe jikina da shi har kai. Sannan a hankali barci ya fara ɗauka ta. Ban ji shigowar shi ɗakin ba don barci ya fara ɗauka ta a lokacin. Ya shigo ɗakin ya tsaya yana kallon yanayin da na kwanta ɗin, a tsorace nake da alama. Fitilar ɗakin ya kunna, haske ya gauraye ɗakin gabaki ɗaya. Zumbur na buɗe idona daga barcin da ya fara fuskata, na buɗe idona na sauke a kan shi. Yana tsaye ya haɗe hannayen shi ya zuba min idanu a kaina ba wasa ko wani sakin fuskar shi. Ya ce, "Ki tashi ki yi alwala, sallah za mu yi." Ban ga fuskar yin musu ba a lokacin, na tashi kamar yadda ya umarce ni, ina tafiya kamar zan faɗi don tsoro a lokacin. Sai da na ɗan ɓata lokaci zuciyata cike da tsoron abin da zai faru a kaina, wanda ban sani ba, ban taɓa zaton haka zai zo min ba. Har na fito na same shi tsaye a tsakar ɗakin nawa ya ƙura wa wuri ɗaya ido kamar mai tunanin wani abu a ranshi. Jin ƙarar buɗe ƙofa ta bai tsaya ba, na ga ya nufi saman sallayata. Jiki ba ƙwari na fara neman abin sallah na, na saka lokacin na ji ya tayar da sallah. Raka'a biyu muka yi, sai dai dan dogon surar da ya ja mana a lokacin ya sa muka ɗan ɗauki lokaci muna sallah. Mun idar ya tsaya addu'a a bayyane, godiya ga Allah da neman zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Ya shafa, ni ma na shafa. Na ji ya ambaci sunana a hankali, hakan ya sa na ɗago kaina na ɗan kalle shi kafin ya ce, "Zara, ki kwantar da hankalinki, ba ha'intar ki zan yi ko wani abu ba. Idan na yi hakan na zalunci kaina, na zalunce ki. Ribar me zan samu a yin hakan? Ki tashi mu kwanta, ba komai zan maki ba, kwanciya kawai nake son mu yi tare har zuwa ranar da za ki buƙaci ban haƙƙina da kanki." Kuka na soma yi sosai a lokacin, ya ɗago tare da dafa min kafaɗata. Ya ƙara matsowa gab da ni har ina jiyo numfashin shi a lokacin. "Ki daina." Kiɗimewa ne lokaci guda don gaba ɗaya ya juye min daga yaya ya koma min wani abin tsoro yanzu a rayuwata. Ban san lokacin da na kai kaina a kafaɗar shi ba ina kuka. Ya daɗe zaune yana sauraron kukan nawa bai hana ni ba. Har sai da ya ji na saisaita kukan ya miƙe ya ɗauke ni sai saman gado. Tare da kashe fitilar ɗakin yana sauke numfashi a hankali. Tun lokacin da ya fahimci barci ya ɗauke ni ya yi ajiyar zuciya tare da kallon yadda nake sauke numfashina a wahalce. Har lokacin a tsorace nake da abin da ya faru tsakanina da shi ɗin a wannan daren. Jin ajiyar zuciyata a cikin barci ya sa ya ɗan rungume ni zuwa jikin shi yana sauke ajiyar zuciya a hankali tare da faɗi a cikin ranshi, "Zara, ki shayar da ni mamaki a rayuwata. Kin shayar da ni mamaki a rayuwata. Dama Hausawa sun ce samun abin ƙwarai wahala gare shi." Wahalar da ya sha da zuciyar shi da tashin hankalin mutanen da dama daga ahalin shi ma duk a cikin wannan buri ne na mahaifin shi. Lallai Hausawa sun ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau tsauni ba zai taɓa hango shi ba. Tabbas Daddy ya yi gaskiya wurin dawo da rayuwar shi ta asali. Tabbas an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi, duk da dai ba wai ya taɓa wani abin asha ba ne a rayuwar shi sai ta hanyar sunna. Zai iya cewa matan Hausawa daban suke ashe ko ta jinsinsu. Yau sai yake ganin kamar farkon shiga jikin wata mace ya fara rayuwar shi da irin ganima da ni'imar da nutsuwa da ya ɗiba a jikin yarinyar da ya raina da farko. A fili ya furta, "Allah ka yafe min, Daddy na tuba, na yi kuskure, ka yafe min. Daddy, na so in yaudari kaina in yaudare ka. Ashe ba zaɓin banza kai mana ba. Daddy, ka fi ni sanin abin da ba mu sani ba a rayuwarmu. Yau da na bi ra'ayin mama na bijirewa Daddy, da na yaudari kaina ashe." Da ƙyar ya samu ya ɗan rintsa idon shi, barci ya ɗan ɗauke shi kaɗan. Da asuba alarm ɗin wayar shi ya tayar da shi don sallah. Firgigit ya farka yana kallo na, har lokacin barci nake ina sauke ajiyar zuciya saboda kukan da na sha. Ya miƙe yana tunani a ranshi ko dai zalamar shi ya sa ya ji wa 'yar mutane ciwo bai sani ba.
In ma Zalama ne ya san ya mata haka. Ya mata haka daren jiya, zai iya cewa matsuwar shi ce ta ja mai yin hakan, don a matse yake a 'yan watannin nan, yana buƙace da buƙatar shi. Har ya kai banɗaki ya shiga don yin wanka, ya ga wurin a tsaftace kamar inda ba a amfani da shi koyaushe, komai na gidan yana nan tsaf da shi. Don tsafta, Zara ba dai tsafta ba. Duk tsananin kulawar shi sai da ya ba wa tsafta irin na Zara a rayuwar shi. Sai da ya yaba wa tsafta irin na Zara a rayuwar shi. Yarinya ce Zara ƙarama, amma tarbiyyar da ta samu a gida ya sa ya fara kwaɗaituwa da halayenta. Don irin yadda ta iya ɓoye sirrinsu tsawon shekara 2.5, ba wanda ya san alaƙar auratayyar da ke tsakani. Don dokar da ya saka mata kawai. Ta san idan yana gidanta ta ciyar da shi yadda ya kamata, sai ɗan gyaran da ya mata kaɗan. Wannan kuma ya san ƙarancin shekarunta ne ya hana ta gane hakan. Har ya fito daga wankan bayan ya haɗa ruwa masu zafi a ciki, har lokacin ina kwance ina baccin wahala. Sallah ya tayar kada ya makara. Yana idarwa ya nufo gadon, ya ɗan kira sunana a hankali. Hakan ya sa na ɗan motsa. Ganin da ya yi ban da niyyar tashi ya sa shi sunkutata a cikin barci. Na ɗan yi ƙara ina faɗin a wahalce, "Don Allah ya ka yi haƙuri, na ɗauka wani abu zai ƙara yi min kuma." Sai da ya tabbatar da na zaunu da kyau a cikin ruwan ɗumin ya bar banɗakin. Zuciyar shi cike da tausayina a lokacin. Dan kawai bai da zaɓi ne har hakan ya faru tsakaninmu. Dan saboda shaƙuwar da muka yi a ɗan zaman taron, sai yake ji na wani ɓangare na zuciyar shi yanzu. Sauka ya zuwa kicin ya haɗa min tea mai zafi da kauri tare da ɗauko magani a ɗakin shi. Ya nufo ɗakina. Har lokacin ina zaune na kasa ayyana wa kaina komai a banɗakin. Sai kukan da nake wanda ba sauti a ciki. Muryar shi na ji yana faɗin, "Ba za ki fito haka nan ba. Lokacin sallah yana shigewa, ko sai na zo na yi maki da kaina ne?" Jin hakan na san yanzu ba ƙaramin aikin shi ba ne, don zai iya yin hakan tunda ya furta hakan a fili. Da sauri na ɗan cuɗanya jikina yadda addini ya koyar da mu. Ji nai ba zan iya ƙara sanya zanin da na kwanta da shi ba. Na ɗan leƙo kai daga banɗakin sai na gan shi a tsaye ya ban baya. Kafin in ɗauki "Ka fita in ɗauki zanina don Allah." Na iya faɗi a lokacin. Da sauri ya juyo don jin abin da na faɗa yana faɗin, "A ina zanin yake in miƙo miki?" "Ni dai ka fita don Allah in ɗauka da kaina." Na ce cikin ɗan muryar da bai fita. Bai yi magana ba sai na ji ya juya ya fita. Da sauri na fito na ɗauki zani na ɗaura. Na saka hijab ɗin sallata na tayar. Ina idarwa a lokacin kuma abin da ya faru tsakaninmu ya dawo min a raina. Tiryan tiryan. Wasu hawaye suka ziyarci idanuna lokaci guda. Kuka sosai na zauna ne ni kaɗai a ɗakin, mai faruwa ya riga da ya faru a daren jiya. Saura in tsira ido in ga sakamakon da zai biyo bayan abin da ya faru ɗin tsakanina da yaya yanzu. Tunda har mahaifiyata ta kasa ban zaɓin kaina na matakin da na ɗauka da nake ganin zai fitar da mu daga manufarsu. Maganar ta kullum na kira ta ko ta kira shi ne in bi umarnin mijina, in mishi biyayya, ma'ana dai in miƙa kaina a gare shi a fakaice. Na san yanzu sunana ƙaramar bazawara ce a gurin shi, kai ba gurin shi ba ma, a gurin kowa da na sani. Dan ba yadda za a yi in dai ba Hajiyarsu ce ta janye maganarta a kanmu ba, ya zauna da ni. To yau dai na miƙa saura mamu da kawu da su, amma su saurari hukuncin abin da zai biyo bayan umarninsu yanzu gare ni. Haka na zauna ban iya tashi a gurin ba balle duk motsi sai na rintse idanuna don ciwon da nake ji a ƙarƙashina har cikin raina nake jin shi lokacin. Ina zaune ina ta sake-sake a raina, in ƙulla wannan in warware, ni kaɗai a ɗakin. Na ƙudundune kaina da gwiwata. Muryar shi da na ji ya sa ni razana, da sauri na ɗago kaina fuska shaɓe-shaɓe da hawaye. Ido ya ƙura wa yanayina ido, a hankali ya kai tsugunne a inda nake zaune. Ɗan rungumo ni zuwa jikin shi yana faɗin, "Oh sorry Zara, don't cry again. Dan wannan abin ya faru tsakaninmu kike zubar da hawaye haka? Maimakon ki gode wa Allah da ya tsare ki ya baki ikon sadaukar wa ɗan uwanki da wannan abun mafi daraja ga mace? Don't cry again, kukan nan naki yana taɓa min zuciya matuƙa. Ba sai kin yi kuka zan gane abin da na yi miki ba da son ranki ba ne. Kuma wannan kukan yana nuna min irin ƙiyayyar da kike min a fili ne, Zara." Ban iya magana ba, ban kuma ɗago kaina kalle shi ba, jin na yi shiru ba amsa. Ya miƙe tsaye a hankali ya ɗago ni daga inda nake zaune a takure.
Bakin gadona ya kai ni ya zaunar da ni a hankali ya miƙa hannu ya ɗauko flask ɗin shayin da ya haɗo min ina kallo ya tsiyaya a kwaf ya miƙo min yana faɗin karɓi ki sha sai ki sha magani don jikin ya rage miki tsami. Da ƙyar na iya buɗe baki na ce da shi na ƙoshi. Cikin muryar kuka, kin ƙoshi da me? Ya ce yana kallo na, maza karɓi nan ki shanye in baki magani ko kuma ranki yanzun ya ɓaci a ɗakin nan. Jin yadda yake magana fuska a ɗaure ya sa na miƙa hannu da sauri na karɓi kofin shayin. Na fara kurɓa kaɗan kaɗan saboda ban jin daɗin shi ko kaɗan a bakina. Yana tsaye ya ɗaura hannayen shi saman kujerar shi ya riƙe hannu biyu. Hakan ya sa coat ɗin jikin shi fara ɗan ɗagawa daga bayanta yadda za ki iya hango zazzaran shi da farar rigar shi ta ciki. Me za ki yi? Ya ce yana kallo na. Fuska na yamutsa na ce na ƙoshi. Ya ce kina wasa da ni ne Zara? Ki shanye na ce sai ki sha magani. Fuskar shi a ɗaure. Dan dole na mayar da kwaf ɗin a bakina ina kurɓar shayin a hankali. Yana tsaye ya ƙura min idanu kaɗan na rage cikin kwaf ɗin na aje. Sai da ya kalla ya ce wannan fa na me kika rage? Da ƙyar na iya buɗar baki na ce mai wanda zan sha maganin da shi ne. Sai na ga ya juya zuwa inda ya ɗauko flask ɗin maganin. Maganin ya ɗauko yana ɓarewa ƙwara uku. Biyu iri ɗaya guda ɗaya kalar shi daban ya miƙo min na amsa. Ina juya kofin kafin in watsa baki ina ɓata fuska don dole na haɗiye da ƙyar. Ko ke fa yarinya da raki haka? Don't be lazy don mijinki jarumi ne shi don haka ban son mata raguwa. Ban son mata raguwa daga ɗan taɓa ki kike wannan rakin haka. Ai ni ba 'yar iska ba ce, na ce a hankali. Ya ce ni ko ɗan iska ne amma fa da matana. Don haka sai ki shirya koyon iskanci daga yau. Za ki iya kwantawa ki huta zan ɗan fita in samo mana abin da za a ci anjima. Ya ce ba tare da ya tsaya jin me zan ce ba ya fice daga ɗakin. Na bi bayan shi da kallo ina mai da kaina ga filo da na jawo a kusa da ni don ba na son yin dogon motsi a lokacin. Bayan ya fita ne ya duba motar shi idan tana fita. Ganin ƙanƙarar ma ƙara rufe motar ya yi lokacin ya sa ya haƙura ya tare taxi zuwa inda ya nufa. Barci na sosai daga kwanciya na, don haka ban san lokacin da ya ɗauka baya gidan ba sai wajejen la'asar ya dawo. Har lokacin kuma ina barci. Tayar da ni ya in yi sallah lokaci ya ƙure ban koyi azahar ba. Haka na daure na tashi na shiga banɗaki. Ruwa mai zafi ƙwarai na haɗa na ƙara shiga sai na ji daɗin jikin nawa a lokacin. Na ɗan daɗe zaune a ciki kafin in fita in ɗaura alwala na fito. Na ji daɗin jikin nawa ba laifi don ya rage min yadda nake jin shi da farko. Yana fita falo ya koma ya ci abinci sai kuma ya zauna waya da wata ƙawar Mary da ta kira shi tana tambayar dalilin ɗaukewa Mary da ‘yarta ƙafa da ya yi. Don Mary ta ƙi kiran shi don ta san shi da kansa zai neme ta idan yana da buƙatar ta duk zai ƙare fushin shi ne su dawo daidai don baya iya break da ita. Bai faɗa mata komai ba sai cewa da is a family issue don haka ba maganar su ba ne. Yana gamawa ya ajiye wayar yana juyawa sai wayar ya ɗauki wani kiran kuma. Ya ɗauka ita ce sai ya ɗauka da zummar cewa ta bar shi kada ta ƙara kiran layin shi sai dai bai kai ga haɗe fushin shi ba. Mamaki ya kama shi ganin sunan mai kiran shi a fili ya furta mama. Ya ɗauki wayar. Gaisuwa suka yi a mutunce da farko kafin ɗan shiru ya biyo baya sai can Hajiya ta kawar da shirin ta hanyar tambayar shi yaya iyali. Ya amsa da suna lafiya mama. Ta ce ka dai ƙi kawo min takwarana har wannan lokacin in ganta. Ya ce za mu zo mama in Allah ya yarda har lokacin. Yana mamakin kiran mahaifiyar tasa a yau. Ba za ku zo ba don kada na tursasa maka ka saki wannan 'yar banzar yarinyar da ka liƙa wa kanka. Na faɗa ma ba zan haɗa zuri'a da wannan irin tsiyar ba a jinina. Haba mama ki yi haƙuri ki bar wannan maganar haka ki bar wa Allah dalilin shi na yin hakan a kanmu. Rufa min baki mara kunyar banza. Duk bare-baren da kake yi na sani ba wai ban sani ba ne don magana bai yiwuwa a gidan nan. Uwarta ta mayar da kai saniyar tatsa. Yanzu sun samu wurin ci tunda na ubanku ya ƙare yanzu. Shi yasa tun farko na ƙi wannan abin. Dan na san idan sun samu namiji ya zama bawansu. Mama akan me zan yi wani ɓare-ɓare matar nan fa ‘yarta na a hannuna. Akwai nauyi a tsakaninmu yanzu fiye da da can baya tunda ina auren ‘yarta. ‘Yarta na gidana zaman matata ce. Zaman matana a ce kuma ko gaisuwa ba za mu yi ba da ita ai abin da nauyi mama. Dan na haƙƙin ya yi yawa mama. Babawo Ka san me wannan furucin naka yake saka ni yanzu a gaba? Har za ka iya kiran wannan 'yar da wai matarka? Da ka san yadda na ji a yanzu da wannan kalamin naka haka, da baka furta min ba, har yaushe ta zama matar taka kuma? Ina ka ce min ba a gari ɗaya kuke da ita ba, ba ruwanka da ita. Rufe ido kawai kake ma mahaifinku. Ka dai sanya ta karatu ne kawai. Mama, amma ai na baro gida da ita ne da sunan aure ko? In ban da ke ai ba wanda na faɗa wa gaskiyar zancen. At least ko bata ƙaru da ni da komai ba, ta ƙaru da ni da karatun da take yi. Dan fushin Daddy ya rage a kaina, sai ya ɗauka laifinsu ne. Kai Babawo, kana ji na, ka turo musu 'yarsu gida nake buƙata. Yadda suke baƙanta min rai a nan da uwarta da duk wani dangin Alhaji, su ma su ji a jikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.